Rashin adalci tun da nake a rayuwa ta zan daɗe ban iya tuna inda aka taɓa yin irin wannan. Gara ma a ce yau ma ADC sabon abu ne ma aka ba ɗauka aka yi makiya ba. Ku dubi gwagwarmayar da muka yi 2019. Ku dubi inconclusive. Ku dubi kotuna. Akwai wani inyamuri, Senate President ne, ana cewa da shi Pius Anyim. Pius Anyim, sanda aka soma wannan rigima, wani ya zo ya gaya min, chairman na deputy chairman na ƙasa gabaki ɗaya ɓangaren kudu, akwai na kudu akwai na arewa. Aka zo aka gaya min yana sai ya kasa cin abinci. A take na buga min waya, na ce kana ina? Ce ina gida. Na ce ga nan. Na tafi na je na same shi. Kafin mu gama gaisuwa cewa yake labarin nan da nake ji haka ne ko ba haka ba ne? Na ce haka ne, riƙe kansa. Ni na manta ma, ashe 2019 duk wani Supreme Court judge da yake Najeriya ba wanda ban ɗauki gwamna da ni da shi mun tafi ƙauyensu, garinsu, mun je domin neman alfarma. Wanda za mu je mu roƙe shi, mu roƙe shi. Sau da yawa ma ta dauro ko da yaran gidan ne ko wani abu, kun san da yadda abubuwa suke tafiya. Ashe da muka je Ebonyi lokacin Kirsimeti, na manta ashe a gidansa muka kwana. Yace ba wannan yaron da ka zo da shi wani mai kamar kaza da kaza. Yace tun da aka gaya masa jiya, tun da aka gaya masa jiya, har yanzu ya kasa cin abinci saboda tsabar baƙin ciki. Ya ce ina ma, ina ma ba ku zo guna ba, na san wannan mutum da ka zo da shi. Wannan ba mutumin Ebonyi can ƙarshen Najeriya.